Masu kallo, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai. Sunana Aminu Sharif. A wannan mako za mu duba kan ƙayataccen shiri da ya zo daga kamfanin Media Set Limited mai suna Ɗayan Biyu. Shi dai wannan fim Ali Wazmi ne shirya, a yayin da Yakubu A. Aiki ya ba da umarni. A zango na farko za mu je mu ga yadda shirin ya kasance. Daga bisani idan muka dawo za mu tattauna da ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ma wannan fim hidima. Mu je zuwa zango na farko.
Sharhin fim ɗin Ɗayan Biyu. Tun a fitowa ta farko ka san gidan Kabir ba zaman lafiya ake yi ba, inda matarsa Siyama take faman gaggaya masa maganganu waɗanda ba su dace ba. Ga ta kuma sangartacciya. Sa'ilin da shi kuma Kabir yake da halin kula matan waje, shi da abokinsa.
Kabir, ina za ka cikin daren nan kake ta sauri?
Na ɗan je. Na ɗan je. Na ɗan je.
Ka daina kame kame kana ƙoƙarin bawa kanka wahala. Dan ƙarya za ka faɗa, yanayin ka riga ya nuna. Ina za ka cikin daren nan?
A
Na ce wajen wa za ka je cikin daren nan, Kabir?
Ba gurin kowa zan je ba. Na ga miki.
Dakata, me sunanta? Na ce me sunanta?
Ba san su.
Sunana Salma Sa'id.
Salma. Me kawo kina?
Wace ce ke kuma zaki shigo min gida ko sallama babu ba izini?
Sai dai wani abin kike da buƙatar sani, amma ba suna ba, tunda suna na riga na faɗa miki kuma mijinki ya sake maimaitawa a karo na biyu.
Wa ina za ka je ne na ga kayi wannan sammakon?
Mun yi za mu fita da wata babe ɗina ce, kuma ka san harkar ta sammako ce, shi yasa ka gani sassafe.
Aikin kenan daga wance sai wance. Kullum.
Kamar ya daga wance sai wance. To ko kace a ce mun daga wane sai wane.
A no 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 no, kai gaskiya mutumi na. A ci gaba daga wance sai wancan kawai.
Labarin shirin ya ƙayatar ga saka mai kallo son ganin abin da zai faru a gaba, a yayin da jaruman suka ƙoƙarta sosai wajen yin aikinsu. Hoto yana yawan yin dishi-dishi, misali a fitowa ta farko. Na'urar ɗaukar hoto ta girgiza a inda Siyama take tuhumar Kabir mijinta. Haka ake ɓula ciki a ce babu jini a jikin wuƙar ko kuma jini a jikin wanda aka cakawa? Kamar yadda aka yi wa Salma? An hango masu aiki a jikin gilashin da su Kabir suke cin abinci. Halayyar Kabir na son mata ya haɗu da wata yarinya Salma, inda ya tattaki daga Kano ya je garin Kaduna don ya ganta. A wannan yanayi ya aro motar ɗan Lawan domin ya masa ƙaryar samun kuɗi masu ɗimbin yawa, da ke ɗan Lawan mutum ne mai son zuciya.
Zan je wata hidima, zan je wurin wani mai kuɗi. To kuma ka san masu kuɗin nan na zamani. Idan ka ce za ka hau motar haya ka sauka ka je a ɗan sahu, to fa ba abin da za ka samu. Shi yasa na ce bara in zo gurinka a haɗa sabgan nan da kai, ka bani motar ka in tafi da ita Kaduna nan. Za a samu harka, za a samu kuɗi, wadatattun kuɗi, uba uban kuɗi za a samu. Wannan shine dalilin da yasa na zo gurinka.
Allah Rafsan.
Saboda ina buƙatar motar ka.
Allah Rafsan.
Ƙwarai ma kuwa.
To ai ni Rafsan da kake mun magana zaka tafi Kaduna zaka tafi waye, da na ji baka yi mun maganar za a samu kuɗi ba, sai na ji wani irin kamar ana tsikari na.
In
Dalla Caps ras ras. Dallawa.
Kuɗi kan za a same su. Na ban mamaki.
An manna hoton mai sana'a a baya, sai kuma aka nuna shi a cikin shirin alhalin ba a matsayin ɗan fim yake ba a cikin shirin. An samu tsallaken hoto a inda antin Siyama ta zo gidan Kabir. Murya ta shaƙe a wajen da 'yan sanda suke waya. Bala'i da masifa suka rinka afkawa Kabir, sa'ilin da ya haɗu da wani ya shige motarsa, wanda mutane suka biyo za su kashe shi. Sai ya figi motar ya tafi inda mutumin ya mutu a cikin motar. Kabir ya samu wuri ya tsaya sai ya yi arba da gawar Talatu a bayan motar, wacce ɗan Lawan ya yi wa ciki ya kore ta, inda 'yan sanda suka rinka bincike a kai.
Eh, a faɗarsa da ranka ya daɗe ya ce min shi mutumin Gwammaja 'yan ƙosai ne, daga nan kuma ya ce min shi ɗan Madabo ne, ya ce min a Bage yake, sannan ranka ya daɗe ya ce min shi mutumin Kalkasara ne shi.
Alai Salisu Buba gashi nan.
Allahu Akbar.
Alai Salisu, maimakon ka juya kalli alƙibla sai ka kalli arewa.
Assalamu alaikum. Wallahi manta ne, sabo ne da zaman China. Saboda ai jiya jiya na dawo. Ka san mu a China nan muke kallo muke sallah.
Da ƙyar aka gane cewa Salisu saurayin Talatu ne ya kai ta a zubar da ciki kuma ta rasa ranta, sai aka saka ta a bayan motar ɗan Lawan. Shirin ya yi fice da samun taurari guda huɗu.
Masu kallo, fim ɗin Ɗayan Biyu kenan. A tare da ni muna tare da wanda ya shirya wannan fim, Ali Wazumi. Producer, barka da zuwa.
Yau, barka da.
Masha Allah. Cikin daƙiƙa 60, shi wannan fim na Ɗayan Biyu wani saƙo yake ɗauke da shi?
Yana tafiyar da saƙo wanda yake ɗauke da shi na nuna yadda miji yake samun matsala da matarsa, sannan kuma daga ƙarshe har yake kaiwa ga bin matan banza.
Wato samun matsala tsakanin ma'aurata ko kuma matsaloli da suke wanzuwa tsakanin ma'aurata.
Eh.
Ba dole sai ga macen ita za ta zama ita ce mai samar da matsala ba, wani lokacin mazan sukan zama masu samar da matsalar.
To dai ita ce mai matsalar.
Ita ce dai mai matsalar a naku labarin.
Eh, eh, a namu labarin.
Me yasa kuka fiye yin labarai ne akan mata waɗanda kuna ganin su ne tushen ingiza wuta a musamman a zamantakewa ta aure? Me ya faru haka?
To saboda su ne kullum mazauna gida, kuma duk wata matsala daga gida take farawa sannan ta fita zuwa ga waje.
To, babu matsaloli da aka samu daga waje a kasu gida, babu?
Sai ta faru daga gida sannan ta je waje. Idan babu ita a gida ba za a same ta a waje ba.
To, su maza ba sa kawowa kenan.
Maza ba sa kawowa.
Maza su shafafu da mai ne a wurin masu shirya fina-finai irin ka, ko?
A'a. Ba haka ba ne ba. Ai labari ne.
Yanzu tsawon wane lokaci kuka ɗauka kuna shirya wannan fim?
Mun ɗauki tsawon kwana 10 muna yin sa ba.
Kwana 10. Kuma da ina da ina aka shirya fim ɗin?
To mun shiga ɓangaren Ungwaggo, nan wani gari Rimin Gata, Rimin Auzunawa, can wajen Ɗan Zakara kan hanyar Northwest.
Eh, eh.
Sannan mun shiga can bypass nan wajen Kumbotso kan hanyar da za ta kai ka Na'ibawa ta can baya.
To alhamdulillah, fim ɗin duka gashi matasan jarumai ne kuma ya sami yabo matuƙa bisa la'akari da irin salon labarin da kuka ɗauko na cikin gida.
Eh,
Kuma labari ne na ma'aurata da kuma wasu abubuwa da suke faruwa na tafi da zamani waɗanda suke ƙulla wuta ko kuma suke tada husuma.
haka ne.
Amma ta wane hanyoyi kuka bi kuka zaƙulo waɗannan jarumai waɗanda suka taka rawa a cikin wannan shiri?
Eh, tun daga lokacin da muka karanta labarin sai muka ga cewa to wannan labarin ya kamata a ce mu nemi sababbin fuskoki domin mu sa mu gabatar da su a cikin wannan shirin ta yadda abin zai ja hankali, saboda duk kyan labarinka idan ka ce za ka ɗauko wasu jarumai da aka san su ka sa su akan kyan a labarinka, wasu za su kalli kawai jaruman ne saboda sun san su.
Mm.
To amma mu sai muka yi amfani da kyan labarinmu kawai, duk wanda muka ɗauko muka sa labarin zai iya gamsar da mai kallonsa.
Mm. Ɗan kallo. Akwai dishi-dishin hoto da aka samu musamman kamar a wannan sin ɗin da a gurin siyama.
Eh,
Sannan akwai rawa da kyamara take yi, na'urar ɗaukan hoton a lokacin da suke tattaunawa da mijinta. Biyu kenan. Na uku, maganar inda aka caka ma ita baƙuwar tasu wuƙa. Za ka ga alama babu wani jini ko a jikin wuƙar ko kuma a jikin wanda aka lahanta ɗin. Ya aka yi abubuwan da suka kasance haka? Kaga ga can ya jefar da ita ma babu jini.
akwai jinin a jikin wuƙar, inda ka kula sosai za ka gani.
A to a'a, ni da ido na gashi abin da ya nuna min, kuma lokacin da shi kansa ya janyo daga jikinta bayan a kuskurensa ya caka mata wuƙa ba mu ga jini ba. Idan da da jini kaga ɗan kallo ba za ma a samu wanda yake suke tambayar ya aka yi haka ba.
To haka ne. Na karɓi wannan a mazaunin kuskure.
Maganar dishi-dishin fa na hoto da ake samu.
Wannan daga kyamaraman ne.
Me yasa lokacin da kuke kamar ɗan kallo, wato preview ɗin nan da ake, idan kun lura da irin waɗannan kuskure ko kuma sakaci na masu ɗaukan hoto ba kwa tsawatarwa ko ku nuna ko ku ce a sake ma fitowar kacokan domin a sami ingantaccen abu?
Eh, ai yanzu a ce za a cire wannan, a ce a dawo a sake.
Aiki ne ba wai ƙarami ba.
Ba wai sai bayan an bar gurin ba, tun a gurin.
Eh, tun a gurin gaskiya ba mai preview din mun ga abin da ya faru ba. Dan da mun yi preview tun a gurin mun ga abin da ya faru, sakamakon na gaya ma wannan scene ɗin na dare ne, a tsakar dare muka yi shi. Shine scene ɗin da ya zama mana na ƙarshe.
Ai scene ɗin ko lokacin da aka yi ba shi zai tabbatar da an yi daidai ko ba a yi daidai ba. Ko da da sassafe aka yi.
Haka ne. Haka ne.
In dai ka yi abu a inda ake nuna ƙwarewa, za ka ga an ce a kunna a gani. Babu matsala, babu abu ya yi tsakanin wannan maganganu tsakanin mai ɗaukan hoto da darakta. Idan ya gamsu komai ya masa, sai kenan sai a ce to a kira fitowa ta gaba. Ko ku lokaci ne ba ku da shi, kuna hanzari?
A'a, ba hanzari muke ba, kawai duba da ƙwarewar da muka san cewar shi kansa kyamaraman ɗinmu da muka kawo mun san ƙwararre ne, ya iya, ba wai wanda in ya ga matsala shi da kansa zai ce mana an samu matsala, mu tsaya mu gyara wannan.
Yanzu irin wannan shine aikin ƙwararre kenan.
Irin wannan shine aikin ƙwararre, sai dai kuskurewa da ya samu, amma mu a gurinmu ƙwararre ne. To haka ne mana.
Mai ɗaukan hoton da zai rinka ba da irin waɗannan hotuna a dasashe, mai ɗaukan hoton da zai rinka in yana ɗaukan fitowa tana rawa, kyamara na girgiza kamar sanyi ya kama ta, shi a gurinku shi ne ƙwararre, kuma shi ya cancanta ku ɗauki wannan aikin, wanda idan duk abin da ya ɗauka ya yi ma darakta har sai da in an zo an haɗa hoto an ga wani abu, babu yadda za a yi kenan.
A'a, da yadda za a yi, saboda in har an gani a farko za a kiyaye kuma za a gyara shi ya zama da cewar ba a zo da shi cikin matsala ba.
Aka ce akwai an hango masu aiki a jikin gilashin da suka biyar suke cin abinci a wata fitowa ta mintuna 10.15. Wannan matsala ce da akan yawan samu, kaga ma'aikata a cikin gilashi ko a jikin mota ko kuma a wasu gurare. Me yasa masu kula da dandali ba sa lura da irin waɗannan abubuwan? Haka zalika mai ɗaukar hoton kansa baya lura da waɗanda suke bayan fage ba.
To a lokacin da za a ɗau scene ɗin an yi ƙoƙarin an kau da duk wannan, amma ban sanya aka yi hakan ta sake bayyana ba. Amma a lokacin da za mu ɗauka mun yi iya ƙoƙarin mun kau da duk abin da zai bayyanar da cewar wannan gilas ɗin akwai wani abu da yake faruwa daga baya.
Su dole ne in ana ɗauka sai sun tsaya sun yi kallo a gurin su waɗanda suke fitowa daga cikin gilashin?
A'a, ba dole ba ne ba, ai kamar guri ne bakin hanya wajen cin abinci ne.
To me yasa ba ku yi ƙoƙari ku ga cewa kun kawar da duk wani abu wanda zai nuna kamar zahirin abu mai kyau, wato iya wanda ɗan kallo zai gaskata irin abin da kuke so ku nuna? Kamar a ce ɗaki ne ba mutane, a tabbatar eh lalle ba mutanen, ba kuma a rinƙa hango mutane jingim a cikin gilashi ba.
Shi gurin bakin hanya ne, to kuma ka san ba za ka raba bakin hanya da mutane ba, tunda gurin cin abinci ne kuma a buɗe a kan hanya. To kaga
Idan an ga mutane sun gifta ko motoci ko abin hawa, wannan daban. Amma a ga darakta da kayan na'urar ɗaukan hoto da mai haɗa sauti da waye sun cure guri guda a cikin idon gilashi, wannan ma kira shi ƙwarewa?
A'a, wannan kuskure ne.
To.
Kuma ba a kula ba, inda an kulan kuma za a gyara.
An ce haka fim ɗin ya ci gaba, akwai maganar shaƙewar murya a wajen da 'yan sanda suke waya. Sannan haka kuma an nuna hoton mai sana'a a bayan mota a yayin da kuma baya cikin shirin a matsayin ɗan fim. Ya ake?
Hotonsa a bayan mota.
Mota, stika da aka yi amfani da shi an gan shi a jikin mota. Wata Zainab Ibrahim tana magana take cewa an nuna mana hoton mai sana'a a baya, sai kuma aka nuna mana shi a cikin shirin alhali ba a matsayin ɗan fim yake ba. Yaya, me rawar da ɗan mai sana'a yake takawa, me kuma alaƙarsa da motar da shi jarumi Nuhu Abdullahi kuka yi amfani da ita?
Eh to wannan mota ai ta aro ce.
Eh to a nan aka gani kenan.
A jikin motar da Nuhu yake ja a nan aka samu hoton Musa mai sana'a ciki.
Bari mu je hutu mu dawo. Masu kallo, kuna kallon tattaunawar mu a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai, a yayin da za mu tafi hutu, idan muka dawo za mu ɗora. Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri inda muke tattaunawa a kan fim ɗin Ɗayan Biyu wanda ya zo daga kamfanin Media Suite Limited. A tare da ni akwai Ali Wazumi wanda shi ne ya shirya wannan fim Kar ku manta da cewa Yakubu AIK shine wanda ya ba da umarnin wannan fim ɗin. Producer, da yawa lokuta akan ɗan samu irin waɗannan matsalolin, kaga an yi amfani da kaya ko a cire lamba ta mota ko a bar mai sunan motar yadda yake ko wani dai sticker da zai nuna cewar ga inda mamallakin abin yake. Ku me yasa ba ku lura lokacin da za ku yi amfani da mota duk kayan wanda zai nuna cewa ga mai motar ba a cire a kawar da su a gefe?
To wannan mota da aka yi amfani da ita mai sitikar Musa Mai Sana'a a jiki. To motar ba ta Musan ba ce aka ara a hannunsa ba? To kaga wannan hoton ai ya nuna cewa mota ta sace tunda an ga hotonsa a jikin motar.
Ya ce ba a matsayin na fim ya fito a ciki ba.
A'a, a matsayin to ai in dai mota ka ce za a iya ganin ka da hotonka a jiki. Wannan ba kuskure ba ne ba. In dai mota ta ka ce.
Akwai matsalar shaƙewar murya da aka magana aka ji.
To ni ban kula da gurin ba, kuma da mun kula za mu yi ƙoƙari mu kira su su zo su sake ɗorawa domin mu gyara wannan matsala.
Kana ganin saƙo makamancin irin wannan, musamman na yanda wasu halayyar wasu mazajen ko kuma matan da suke wanzarwa a cikin zamantakewar aure, aba ce da za ta haifa mu ɗa mai ido, kuma wani ƙoƙari kuke na ganin cewa za ku gyara wannan matsalolin?
Eh, muna ƙoƙari sosai akan gyara matsaloli waɗanda za su ke faruwa tsakanin magidanta, iyali da mazajensu. To in dai har masu kallon za su ci gaba da bibiyan mu, to za su ga yadda za a magance matsalolin.
Ko ana magana ƙorafin ba ku karɓan kurakurai idan su 'yan kallon sun hango a cikin shirin fim ɗin. Kukan turje ku dage ku ce ku ba haka ba. Da yawa 'yan kallo suka rubuto haka a cikin shirin.
Ni in dai na ga kuskure aka ce wannan kuskure ne, ni kaina zan yadda da cewa eh wannan kuskure ne, amma duk abin da yake ba kuskure ba zan yi ƙoƙari in fahimtar da mai kallon cewa wannan abu ga yadda yake. Wannan shine daidai, wannan kuma shine ba daidai ba. Amma in dai har na ga rashin daidai ina karɓa in ce eh wannan ba daidai ba ne.
Wane irin saƙonni kuka samu daga gurinsu bayan fitar fim ɗin kasuwa 'yan kallon musamman?
Eh to gaskiya na samu saƙonni da yawa daga gurin 'yan kallon kan cewar su ba su taɓa ganin irin wannan labarin ba, kuma wannan labarin ya ƙayatar da su irin ganin yadda aka sa shi a cikin tashin hankali daga wannan masifa zuwa wannan masifa. Saboda fim ɗin ya riƙe ɗan kallo duk inda yake da ƙoƙarin ya ga cewar me zai faru a gaba, irin fassara fim da yake da kansa ya ga wannan kuma ba zai fassara a haka ba. Saboda ana cikin wannan sai ka ga wannan ta faɗo, ana cikin wannan sai ka ga wannan ta faɗo, kana tunanin ya fita daga wannan sai ka ga shiga ma wata yake ƙara yi.
Wannan wani siddabaru ne daga marubucin tun daga farko yadda labarin izo, ko kuma fikira ce ta mai ba da umarnin ya ringa irin wannan shige da ficen yana yawo da hankalin ɗan kallo?
Gaskiya fikira ce ta darakta. Saboda bayan da marubucin ya kawo labarin muka karanta muka ce eh labarin ya yi kyau.
Eh.
Amma da muka ɗauka muka ba darakta ya sake karanta sai ya ce mu ɗaga lokacin fitar wannan aikin. Saboda yana ganin shi zai ƙara ɗan taɓa labarin. Da aka ba shi lokaci ya ƙara taɓa labarin sai muka ga labarin ma ya fi da yanda aka kawo shi. To wannan shige da ficen da aka samu da wasu matsaloli da wasu fitintunu da suka faffaru da a ciki, darakta ne ya ƙara rura wutar labari.
To daman yana daga cikin ɗabi'ar ita masana'antar Kannywood, musamman idan an kawo labarai daga gurin wasu fitattun marubuta su taɓa su gyara su mai da shi yadda suke ganin cewa shi hakan zai fi musu su tallatar ko su mai da shi ya tafi zuwa hoto.
Eh gaskiya in dai darakta ya san me yake, matuƙar ka bashi script ya karanta, tun daga nan zai yi tunanin wasu shata-shatai ma da zai ɗauka da wani abin da zai ɗauka.
Mm.
To shi kuma yana karanta bayan ya gama lissafin wannan shot da me da zai ɗauka sai ga cewa shi kansa labarin yana da buƙata a ƙara taɓa shi domin a ƙara riƙe ɗan kallo.
Mm.
Tunda suna kalla ne suna cewa me ai gaba kaza ne zai faru. To wannan kuma sai ya canja tunanin 'yan kallo daga karin kana kalla ka ce ai gaba me zai faru, to kana kalla ma baka san me abin da zai zo a gaban ba. Abin da kai tunani sai ka ga ba shi ya faru ba.
Wato daga gani kamar shi yana da wani irin salo na daban na ɗaukan shirin, tunda za ga yawanci hotunan da yake amfani da su mai motsi ne.
Eh.
Yawanci ba a fiye tsayawa kai tsaye za ka ga hoton kyamarar yana abun nan. Wannan ana iya cewa wani sabon tsari ne ke so ya shigo da shi, ko can daman kuna amfani da irin movement a jikin fina-finanku da akan samu a masana'antar?
Eh tabbas akwai waɗanda suke amfani da irin kayan aikin saboda mun yi amfani da slicer ne, dole za ka ga hoton yana moving yana motsawa.
Mm.
Kyamarar tana tafiya ne akan wani abu kamar slicing ana tura shi haka.
To me yake nufi wannan? Ko shi kaɗai sani ko kai ma ka san dalili?
A dalili shine fim ba zai yiwu a ce hoto ya tsaya ƙyam ba.
Eh.
Dole sai hoto ya yi moving domin Shine yadda zai gamsar da tunda ido ne.
Eh. Tun da ido ne. Yauwa.
Dole yadda ɗan kallo shi kansa zai gamsu da cewar abin.
In kana giggimla kana kallon abu ka kai hagu da dama, hakan abun da zai abun nan.
Yauwa. Eh.
Wannan shine babban dabara kenan.
Wannan shine babban dabara.
To masha Allahu, ya tafiyar fim ɗin a kasuwa? Kamar na ji dai bayanai yadda ka ce mutane da yawa sun yaba da saƙon da yake ciki.
Eh. Gaskiya ne.
Amma ya tafiyarsa ganin irin yadda al'amura ma yanzu suka canja da kuma ƙoƙarin da kuke na komawa tafi da al'amarin fina-finan kacokan ta hanyar yanar gizo?
Haka ne. To gaskiya fim ɗin ya samu karɓuwa sosai a ɓangaren kasuwanci. Dan ya shiga sosai, dan a ranar da aka sake shi ma ni ban yi tunanin ya fita ba. Kiran farko na sassafe daga Maiduguri aka fara kira na, aka gaya min cewar mun kalli fim ɗin ku Ɗayan Biyu, yayi kyau, ya gamsar da mu, shi yasa muka kira ku mu muku godiya. Na ce to alhamdulillah. To a wannan safiyan ne ma na san cewa jiya an saki wannan fim ɗin har ya kai ga wani gari.
Ba kai ne ka shirya fim ɗin ba?
Ni ne na shirya. To ai ba ni ne makitin ba.
Ah, to ko babu shi kenan don kai ka shirya ba ku da wata alaƙa tun da fim ɗin bai kai ga 'yan kallo ba, shi kenan an riga an yanke ka, kai ka gama wahala kenan an tafi da.
A'a. Ai ana cewa za a saki fim ranar Laraba.
Eh.
To wasu kuma sukan fara raba tun ranar Talata. Sannan kuma ranar da za a saki fim ɗin ranar Asabar ce.
To kai ko ma dai yaushe aka ce za a saka ko za a raba, an tsame ka baka da labari ne.
Eh. Eh. A'a. Ai sai ya zama ina da labari tunda ni zan ba da certificate in je an kai su ɗora shi a booking na kasuwa.
To baka kai ba ne?
Na kai.
To kuma ba a ce ma ga ranar da zai fita ba?
Shine na gaya ma za a sake shi Asabar kuma an raba shi Laraba. Ya fara zuwa wasu garuruwan, sannan mu a nan Kano za a sake shi ranar Asabar. Sannan su kuma mutanen wajen gari ana kai musu kafin wannan ranar.
To ai ba ka ce baka sani ba kenan.
A'a, to ai shine na gaya ma ni a wannan safiyar ban yi tunanin a wannan safiyar ya je inda ya je ba.
In dai akwai cikakken tsari ba za a ce ba ka sani tunda har ka san ka bayar za a kuma iya fitar da su a tafi wasu garuruwa.
Na san na bayar. Eh.
Ai kaga ba ka ce ba ka da masaniya ba.
Haka ne, amma ai masaniyar na gaya ma ta cewar ban san cewar har ya kai ga wannan garuruwan ba.
Yanzu ya tsarin ku na maganganu na fina-finai waɗanda ake so a haɓaka application a yanar gizo, musamman kamar wannan fim na Ɗayan Biyu?
Haka ne, shi kansa wannan an ɗora shi a ɓangaren YouTube ɗin, amma wannan ɓangaren gaskiya har yanzu ba mu san menene takamaiman ɓangaren wannan application ba, saboda duk wani wanda zai faɗa har yanzu kowa kawai raino yake.
Shi Ɗayan Biyu kenan wanda yake wasu ƙasashe kenan ba shi da damar da zai iya shiga yanar gizo kenan ya kalli fim ɗin.
A'a, yanzu akwai shi, a yanzu in ka duba shi yana kai, ya riga ya hau.
To a wasu kafafe waɗanda zai samar wa da ku masu shiryawa kuɗaɗen shiga, ko kuma irin wanda ake wa mutane tsundume a yi musu tsone kawai shi kenan mutane sun.
A'a, wannan mu muka sa shi da kanmu.
To.
Eh, wanda duk ya kalla abin da ya shiga mana ya shiga aljihunmu. In dai ka kalla abin da ya shiga mun samu daga gare ka.
To. To masha Allahu, muna maka murna matuƙa domin shirin ya sami tauraro huɗu bisa la'akari da saƙonni da yake ɗauke da shi na tafi da zamani da abubuwan da sukan faruwa da kuma azal da takan iya faɗa wa mutum.
Eh.
Ka san wani lokacin idan azal ta faɗa wa mutum sai tunani ya toshe ka rasa mafita, sai dai ka fawwala wa Ubangiji.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Shi akwai a labarin abubuwa da yawa sun faru waɗanda za a iya cewa daga inda lahi ne kuma babu yanda zai.
Haka ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Me kuke so ku nuna mutane idan irin haka ta samu mutum?
Idan irin haka ta samu mutum, mu abin da muke so mu nuna ya fara kira ya sanar da mutanen gidansu.
To.
Ga fa halin da nake ciki. Ba ƙoƙarin ka ce daga wannan fitinar da kake ciki kuma ka ce wai ƙoƙari kake sai ka kai ga inda ka nufa ba. Gwara ka dawo da baya. Tunda ka ga ai ta farko ta faru bai san hakan ta kasance ba. Ya ƙara gaba, ya ƙara ganin wata ta faru. To kaga ai tun a nan ya kamata ya ce to bari in koma fa gida. Wannan tafiyar babu alkhairi, gwara in sanar da mutanen gida halin da nake ciki. To kaga kuma inda ya baro kuma gidan ma neman sa ake.
Gaskiya ne.
To kaga shine abin da ya eh.
To masha Allah. Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa kan wannan fim. Idan akwai tambaya, ƙorafi ko kuma neman sani, za ku iya zuwa handle ɗin Alwazumi wanda ya shirya wannan fim ko Media Suite Limited, ko kuma ku karkato kai tsaye zuwa handle ɗina a Instagram ko a Twitter a AA Sharif. Da haka nake cewa mu haɗa mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam.